Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 51. Anti ta ce, amma sai nake ganin kamar wannan matsala ta cikin gida ne, don haka a bari mana mai gidan ya dawo sai a sanar da shi. Kin ga shi zai san yadda zai bullo al'amarin ko? Haka ne, amma kin san wannan kishiyar taku da shegen wayan tsiya. Anya zai fahimci gaskiyar maganan kuwa? Don tun shekaran jiya muka faɗa mai komi, amma ban ga ya ɗauki wani mataki ba akai. Zai ɗauka, anti ta ce, domin mun yi shigen maganar hakan da shi. Ina ganin dai bincike yake yi a hankali don ya gane gaskiyar magana. Mama ta ce, to Allah ya sa idan har yana bincike, to kin ga an ba mu da ta cewa kenan, kuma sai mu ƙyale shi mu ga gudun ruwan shi ko? Wannan kenan. To na gama kwanaki na 4 da zan yi, wanda daga wannan rana zuwa turakar mai gida kuma ya hau kaina. An ce ta karɓi girki bayan ni, inda duk wani aiki da za a yi na mai gida ni ce nake aiwatar mata da shi. Iyakanta ta shiga ɗakin da daddare. Ni kuma zan kwana tare da yara a fat ɗina, har Junior da shi muke kwana a tare da mu. Idan na yi sallah zan zauna na roƙi Ubangiji Allah. Nakan fara gode ma Allah da irin rayuwar da na tsinci kaina a cikin shi, dan shi ke da masaniyar yin hakan a gurin shi. Sai kuma da roƙon shi da yi min kariya da tsari akan duk wani abin ƙi ko shi inda zai taɓa lafiyar jikina da rayuwana. Nakan zauna sosai na tsayar da duk wani abin da ke gabana gurin roƙon Ubangiji na akan wannan rayuwa da na tsinci kaina a ciki. Na kasancewa da mijin matar da tafi kowace mace daraja da kima a gare ni bayan mahaifiyana. Yau gashi na kasance da mijinta a matsayin nima matar aure a gare shi. Ya Allah, kada ka nufe ni da cin amana wannan baiwar taka da rana ɗaya a rayuwana. Satin Zulfa 2 aka sallamo ta daga asibiti, don ta dawo gida ta ƙarasa jinyarta, tana ta zama da Mama Luba, ƙanwar mahaifiyarsu mai gidan kenan. Da kwana 2 ya kira mu gabaki ɗaya mu a falo, inda ya zaunar da mu ya fara magana kamar haka. Ba komai yasa na kira ku ba sai magana abin da ya faru a cikin gidan nan kan abin da ya shafi Zulfa gata wanda ba dan Allah ya gyara ba da an yi sanadin fitar cikin da ke jikinta yanzu. Kuma wannan abin ya faru ne a cikin gidan nan, inda aka bata magani ta sha don cikin ya zube ba tare da saninta ba. A iya binciken da na yi na gano inda matsala ya ɗauko asali shine daga gurin mai aikin Hindatu ce Hanne. Da sauran Hindatu ta ce, Hanne fa? Ya ce ƙwarai, sai dai na iya binciken da zan yi na gane cewa ita ma a cikin rashin sani ta aiwatar da haka, don ta rantse da abin da zai kashe ta bata san ta haɗa wannan abin da kayan haɗa zoɓonta ba. Shi ne dalilin da yasa zan ɗan rangwanta mata. Na so na kore ta gabaki ɗaya ma a gida, amma an ce na ƙyale ta, idan halinta ne za ta sake wani karin. Magana yake amma gaba ɗaya falon ba wai mun yadda ba ne ba. Dole dai akwai wani abu a ƙasa ai, sai dai halin maza baka gane gabas ɗinsu kawai. Na Hindatu ta faɗan ƙarya wai ƙazafi aka yi ma Hanne, ita dai ta san inda ta sha maganin, ita ta san inda ta sha maganin ta kawai. Suka fara cacar baki a tsakanin su, kowa na faɗa wa ɗan uwansa baƙar magana. Ni dai ina zaune na san da kaina ƙasa ina sauraron su kawai. Murya anti ne ke faɗin, tashi mu tafi Rama, muna da abin yi a fat mu. Tana gaba ina binta a baya, muka bar su nan ba mu san ya suka ƙarasa ba. Sai da daɗi ya shigo ni na ji anti na mashi magana akan hukunci da yanke, yake cewa da ita, ki sa masu ido, na san abin da nake kuma akwai abin da ke so na gano a yin hakan da ne. Ni dai kaina a duke yake, don sam idan daɗi yana tare da anti ina gurin bala'in kunyar shi nake ji. Shi ma san baya sake min fuska, sai ya nuna tamkar bai ma san ina gurin ba a lokacin. Har na yi mamakin hakan, amma daga baya sai na ga ai hakan ma yafi sauƙi da ya sake min fuska, kila ya ja mana matsala ma, ai gara hakan kawai yafi sauƙi. Har gari har girki ya dawo kaina, na yi shi a daddafe ba don na so hakan ba, don san ban son zancen girki a raina. Ya tafiya haka yasa na saki jikina na cigaba da harkokina, ina zuwa school, sai dai cikin katon hijab da daɗi ya sayo min har guda 5 manya har ƙasa. Na ɗan mai da jikina koyaushe ina manne da antina don babu canjin fuska a kaina da ta yi mini. Bayan sati 2 ya dawo, kowa na rawan kai suna fitina, mu dai faɗin mu babu wanda ya kula da haukansu, don ni haushi ma da mamaki suke bani. Akan namiji suke wannan haukan, yanzu zaka ji su anjima kuma ka ga sun shirya tsakanin su. Ni dai na fahimci cewa ina da rauni a gurin su, kasancewa na da miji, don hakan da nake ba rashin sabo ba ne ba ko ni kawai dai halitta ne, halitta ta ne haka. Tunda la'asar anti ta ce da ni na je na gyara fat ɗin daɗi, dan na san ni ce da girki rana. Sai daga bana ya faɗi haka na ɗauki kayan gyara na shiga fat ɗin, yadda na ga an hargitsa shi ba kamar yadda na gyara ba ranar da anti za ta yi girki ba. Komai a yamutse yake, ban ɗakin ma bai shiguwa don da gani ba a wanke shi ba. Ai gara Zulfa a ce tana bed rest ne, sai dai ai a nan take kwana da mijinta. Amma ita Hindatu me ya ci ƙarfinta da ba za ta iya gyarawa ba? Nan ta karkare na gyara komai na darje makewayin dan na fi jin ƙyanƙyamin shi ma sosai. Wurin ya koma da sai ƙamshi ke tashi yana ƙyalli da daɗin shaƙa. Komai na yi shi na maida shi muhallinsa. Ban daɗe da fita ba ya shigo fat ɗin. Tun a falo ya fara ganin sauyi dan ya shaƙi ƙamshi mai daɗi. Ya sauke ajiyar zuciya a fili yana faɗin, Allah ya wanda duk yi aikin nan albarka.
Dama da safe da ƙyar yin wanka a bayi don ƙazantar shi. Lokacin da aka yi ce girki ya dawo kaina, har kuka sai da ni. A ɗaki ne kaɗai, ganin banda niyyar zuwa gun Daɗi da daddare, anti ta matsa min da na shirya. Dole dai haka na tafi. Tun 8 na dare ta gargaɗe ni da zuwa gurin shi. Da kuka na na ƙarasa falon, ba laifi na ya kwalliya na cikin material mai ruwan milik da fulawa ja a jikin shi. Na ɗora hijab a sama ne mata sai da safe na wuce. Zan da zan kwanta da rigar bacci na duk na saka. Na san ba tasiri rigan zai yi ba a can, amma dai na ɗauka na tafi da shi. Na sallama, yana zaune idon shi akan TV sai wayar da yake yi. Jin sallama ya sa shi ɗan ɗago kan shi yana kallo na har na ƙaraso kusa da inda yake zaune. Durƙusa ne ina mishi, "Ina wuni, Daddy?" Hannu ya miƙa min alama in zo inda yake. Ban Musa ba, na nufi inda yake, kamo hannuna ya zauna da ni gab da shi. Haka na ji wani nauyi da kunyar shi ya kama ni. Sai da ya gama wayar shi, wanda na fahimci wani harka ne na business yake magana akai. Ya sauke ajiyar zuciya tare da faɗin, "Amarya, duk nake da wannan kwalliya haka?" Kaina ya duka ƙasa don nauyi da kunyar shi da nake ji ya rufe ni. Amma shi ko a jikin shi. Hakan ya ce, "Sai dai kin yi mantuwa, don wannan hijab ɗin bai dace a ce kin zo min da shi ba, don dai bai da amfani a falon nan." Ciki a sanye na kwaɓe hijabin a hankali. Na ji ya sauke ajiyar zuciya yana faɗin, "Me zai sa ki ɓoye min wannan kyakkyawar surar naki, Rama? Ki daina min rawar jikinki, please. Tashi ki sako min da abincin nan, dan na fi son na ci a ƙasa. Na saba da hakan tun ina ƙarami a gida. Haka Mama Laraba ta koya mini. Kin san ni zan ce rabin rayuwa na a gunta na yi shi. Kisa kike gani ina matuƙar mutunta mama, don duk wani tarbiyyar rayuwa ita ce ta bani shi. Gashi kuma ina amfana da abin a yanzu." Na ajiye abincin tare da zauna na fara zuba mai. Ban yi magana ba, haka yasa na ɗago ina tambayan ko ya isa. Ya ce, "Da kika zuba min ai cinyewa zan yi, tunda shi ke buƙatar na ci." Mamaki nake a raina, waya shi Daddy haka yake, amma idan ka gan shi a waje zaka ɗauka ko da matan shi bai magana ofan da su. Amma ashe ba haka abin yake ba a baɗini, sakewa yake da matan shi sosai fiye da tsammanin mutum. Ya fara ci, ina zaune a gefe ina wasa da 'yan yatsun hannuwana. Na ji ya ce, "Dama ina son magana da ke." Haka yasa na ɗago kaina da sauri na kalle shi, na ga abincin shi yake ci hankalin shi a kwance. Sai da ya kamar loma biyu ne ya ce, "Dama ina son tambayan ki, wani sana'a baba yake yi a ƙauyen nan ne?" Sai da na ji gabana ya faɗi, ni me zan ce ne yanzu? Sai dai da faɗi abin da na sani kawai akai. Na ce, "Ni dai na taso na ga yana zuwa cikin cin kasuwa ƙauye, yana samun abin da zai ciyar da iyalin shi kullum." Ya ce, "Na san da hakan. Wani sana'a ne yake yi takamaimai kike gani yake wanda ke kawo mishi kuɗi?" Na ce, "Ya fi sayan dabbobi yana sayarwa, sai kuma sana'an kayan masarufi, su ma yana ɗan taɓawa wani lokacin." Ya ce, "Na dabbobin ya fi aminci a don shi sana'an irin kayan abinci hanya ce wani lokacin na halaka ga bawa, mutane ne ba su ganewa." Sai na tuna da wa'azin wani malami da na saurara a wayan anti kan masu tauye ma'auni, irin azabar da Allah ya tanadar wa mai yin haka. Har ya gama cin abincin shi bai ƙara magana ba, sai ruwan da ya ƙara tsayawa ya kora. Na miƙe na kwashe kayan na mayar fat ɗina na rufo. Ko da na dawo yana kallon National News a wani tasha. Na zauna nima ina kallon abin da yake kallo ba tare da na fahimci komai ba. Sai na ji ina sakin hamma. Bai minti ɗaya ba na ji ya ɗauki remote ya kashe TV, ya nufi gurin AC ɗin falon ya kashe. Har wutar ɗauka na ya cike da hannayen shi sai cikin master bedroom ɗin shi. Yana ajiye ne shiga wanka, ni ma ban kwanta ba, na ɗan miƙe tsaye na ƙara gyara shiri na. Na koma na kwanta. Ya fito yana tsaye yana shafa turare, na faffaɗan bayan shi da kallo. Har ya gama ya zo gare ni, tankar dai ranar ya fara sani na a ƴa mace, dan sai da na raina kaina matuƙa a gun Daddy. Allah Allah nake gari ya waye na bar ɗakin, dan ba zan iya ƙara jurewa ba, dan na kasa sabawa da matsin irin nashi haka. Nake mamaki ko hakan ke sa antina duk ta yi girki sai jikinta ya ɗan motsa mata ta yi ciwo ne. Washe gari bai bar ni na fito ba, wajajen 9 na safe na samu fitowa daga gurin shi. Haka ya ja min sabon tsana daga matan shi, don har anti sai da na ga ɗan sauyi a fuskarta da na shiga gaishe ta. Amma bata daɗe ba ta sake, don da na dawo tambayan ko tana da abin da za a yi mata kafin mu ɗora girki, take ce min cikin wasa, "Ki aikin me zaki? Ki zauna ki kula da mijinki, ki bar gaji ce mana aiki, kada kuma an jima ki ce ba za ki iya ba." Kunya na ji na fice daga ɗakin, na je na dama mata kunun magani, na kuma zauna sai da na fifita mata shi don ya sanyi ta ji daɗin sha. Tana falo zaune ne na tunkaro ta da maganin, tana gani ta ɓata rai tana faɗa, "Rama, yanzu baki manta da dama maganin nan ba, so kike yi mi faɗa ko?" Na ce, "Ai ne ba ni wa mama alƙawarin zan dinga dama miki shi duk lokacin da dama shi idan yayi." Da ƙyar na samu dai ta sha, tana ɓata da ina mata sannu har ta shanye. Na ɗauki kwaf ɗin na fita da shi daga falon. Na dawo na samu Daddy ya shigo, suna zaune tare na mishi sannu da dawowa. Yace, "Yau ina son shiga da kanwarki gurin su Alhaji mu gaisa, tun kafin na tafiya na so mu tafi ban samu lokaci ba." Ta ce, "Hakan na da kyau ai." Yace, "Daga can har gurin Abba zan shiga da ita su gaisa." Ta ce, "Amma ba dan za ku biya ta gida ba da sai in ce zan je na ga Abba ne ma." Yace, "Me zai hana dan za mu bi ta gida ne ba za ki ba ko me?" Ta ce, "Ba haka ba ne ba, San yau ne ka fara shiga da Rama gurin su, shi yasa ba zan bi ku ba kawai. Inda nake juyo ba wani sakin fuska a tare da shi yake ce mu, ki shirya, ƙarfe 4 za mu fita. Daga haka ya fice, ina mamaki shi cikin raina kamar ba shi ba ne ba da safe ya ta jagwalgwala na ba har tsawon wani lokaci ba. Sai da jima da fita nake cewa da anti, me za a ba wa Abba da shi da Alhaji? Tace ki je ki abin da ya dace idan kin gama. Ai ma ko dan na san baki wasa da al'amarin Abba. Ai Rama. Nace ba dole ba anti, mahaifi ai ba wasa ba ne ba. Ya murmushin jin daɗi da nake mata kara da mahaifinta, na miƙe na shiga kicin. Ke kamar kullum na haɗa musu, sai miyan da na shirya wa Hajjiyan Dadi. Kafin wani lokaci komai ya ɗauki ƙamshi. Na sa a kula na shirya komai yadda ya dace, na kuma gasa kaji na yi fefen ɗinsu. Na da sallah na shirya cikin wani lace light blue mai kyau da tsada, na kawo after dress mai farin duwatsu na a sama tare da rolling ɗin ɗan kwalin shi a saman kaina. Na juyo zuwa falon anti, sai kamshi ke tashi a jikina, takalmi masu tsini na saka a ƙafana. Ban daɗe da zama ba ya shigo ɗakin, shigan ƙananan kaya, kayan sai matuƙar karɓar jikin shi, sajen fuskar shi da ke ƙara mai kyawu ya kwanta luf a fuskar shi. Fuskar shi ya yi matuƙar kyawun gani. Ya ɗan duka yana wasa da Junior na cewa, yaron baba, ka fa isa shiga school haka nan. An ta ce da ya huta da goron Rama, kullum za su fita sai da ce da shi no school bye, suna mishi sheri. Idan ɗago yana kallon inda nake yana cewa, ƙyale ta, ka ji mai suna, kai ma za ka fara fita kamar kowa, wannan school ɗin da aka buɗe sabo ma zan kai ka. Ban san ya aka ba yau ne magana sai cewa ne daɗi, amma da su Nasir za a mayar can ko? Kafin bana an sa ta ce sai dai ta zauna, su dai zauna inda suke don kada a kai min ɗana shi kaɗai. Zaki ce wani wai Nasir can? Na ce haba anti, Nasir fa soja ne, ba wasa babu ga wasa gare shi, don kada ya shigo da abin da ki ji tsoro wata rana. Sai na ga ta canza fuska ta ce kai ya Rama, da Allah zai gwada min hakan da na fi kowa farin cikin ganin hakan ga rayuwa na, sai dai abin da Allah ya yi kawai. Cikin ɓata rai na ji ya ce da ita, zaki fara kenan ko me ya kawo wannan irin magana, ku ba za ku daina ba ko? Ya juya inda nake a fusace yana cewa da ni, ke shirya mu tafi, ki shirya mu tafi ne? A sanye na ce eh, sai dai ba zan iya fita na bar antina cikin wannan yanayin ba gaskiya. Ya juya ya bar falon da sauri tare da kiran Gaje ta fita maki da kayan. A lokacin magana take cikin sanyin murya. Bayan na kira Gaje, maimakon na fita tunda ana jira na a waje, sai na dawo na zauna a hannun kujera da take zaune a kai. Na dan kwanto da kaina ga jikinta, sai na ji ta rungume ni. Cikin hawaye na ce anti, ban san magana na zai soshi zuciyarki ba a wannan lokacin, da ban yi shi ba wallahi. Ita ma dai hawayen take ta ce da ni, Rama, ai fata alkhairi kika mishi, ni ce da nake gani da sha'awar son ganin hakan a gare ni, amma hakan da wuya gare ni. Anti, Allah da yake da na faɗar haka nan, ciwo fa ba mutuwa ba ne ba, yin hakan kamar shigewa Allah gaba ne. Tace babu komai Rama, ai na bari ku gaida Sajiya idan kun je, ina gaida Abba don Allah kin ji ko? Ina shirin tashi daɗi ya dawo falon yana cewa, ya baki fito ba ne ba? Kallon yanayin me kowa na share ƙwalla a fuskar shi. Wanda muka fito mun samu Hindatu suna shan iska ita da wata ƙawarta. Sai Hanne mai aikin ta take ɗauke da abu za ta kawo musu inda suke. Dadi yana gaba ina bin shi a baya, sai dai mutum zai ɗauka ko jerowa muka gashi na yi matuƙar kyawu, mun yi matuƙar kyawu da mu. Ƙawar Hindatu ce ke cewa da ita, kai kai kada na ce wannan ce amarya ta ku Hindatu. Ta bakin ta cikin ɗan ɗago kai ta ɗan kalle mu, sai kuma ta kawar da kanta gare mu ta ce ita ce fa, kin ganta nan sai wani rawar kafa yake a kanta. Wannan ai ba ƙauya bace ba. Ku kuna me kuka bari ya kwaso muku wannan zankaɗaɗɗiyar yarinya haka a gidan? Ni fa na ɗauka irin ƴan ƙauyen nan ne da na ji kina ta wai wata ƴar ƙauye gaja da ita. Ashe yarinyar sunan muna ƙauye ne kawai wallahi. Wannan idan har baki da gaske ba wallahi tana ƙwace miki miji, kina ji kina gani. Ke ni har sai da na ji wani abu ma. Ji ta faɗa Allah jibiyar da suka dace da shi. Dala kubar ki bar maganar nan dan zafi nake ji a raina, na tsanna ji ana koɗe yarinyar nan wallahi. Har muka shiga mota maganar mu suke inda daɗi ya buɗe min gefen mai zaman banza na shiga. Ya ya buɗe gefen shi ya shiga ya ja muka fice a gida. Sai da muka ɗan yi nisa da gida har lokacin raina a cunkushe yake min, sai na ga ya ciro hankici a wani guri ya miƙo min ya ce ki share fuskar ki dan ba zan fita da ke haka ba a zaci ko dole ne muke kika biyo ni. Karɓa ne na ɗan goge fuska na ba tare da ya kalle ni ba, fuskar shi na a can titi. Ya ce ya kamata a ce kina ƙara mata ƙwarin gwiwa ba wai kina bi mata kuna karaya ba haka. Na ce daɗi, ban iya ganin anti tana irin haka na jure ganin ta, ban san har yau me ke damun anti ba take irin wannan kalamin haka ba. Ba ta da lafiya ne a jikinta shine take ganin kamar za ta iya rasa rayuwanta ta wannan sanadin, ta manta da Allah shine mai kashewa da rayuwa a duk lokacin da ya so. Rama, idan zaki taimake ni kan anti zaki fi kowa farin ciki da haka. Duk da dama kina yi, amma zan so ki ƙara taimaka min gurin kawar mata da mummuna aƙida yadda ta mummuna aƙida ya dace da maganin maganar likitoci gurin faɗakar da ita cewa shi ciwo Allah na iya kawo shi idan ya tashi yin ikon shi, dan ba kowane magani da likita zai faɗa ya zama gaskiya ba. Nace insha Allah daɗi zan yadda kace da ni ɗin.
Ya ce na gode da haka. Mai isa gidansu muna samun alhajin shi yana gida a lokacin dama. Ya kwatanta haka ne don mu same shi a gida. Suna falo zaune da Hajiya da Aisha da Anti Kubra yar wajen Mama Laraba da sun zo gaida su ne don a tare suka taso, kuma ko yanzu komai a tare suke abin su. Anti Aisha ta hango mu tafi tun daga nesa tace ga yayana kamar ma har da amaryar shi. Hajiya ta ce hauka yake da zai kwaso wannan yar matsiyata ya kawo mana a gida, shi dai da ya ga yana iya haɗa jini da ita jinin matsiyata sai ya je ya ta yi ai. Ko ta gama magana ta a cikin kunnuwan mu mun ji komai don muna tsakiyar falon ba mu kai ga zama ba. Alhaji Karami, na kuma za ku shigo min gida da wannan yar matsiyatar mai farar kafar tsiya? Daga shiganta gida har an fara neman kashe matan gida ana zuba musu guba ga abinci. Tak na je na tsaya guri ɗaya na ji kafa na bai ɗaguwa daga inda nake tsaye a bayan shi. Duban uwar yayi da mamaki ya ƙara duban ta ya ce haba Hajiya, mata ta ce fake wannan kalami haka babu daɗi. Cikin matsanancin ɓacin rai yake mata magana ta ce eh na gani matarka ce kuwa yar gidan matsiyatan da aka cinna maka ko? Ta juyo gare ni tana cewa wai ke shin komai ya ce ba mu sani ba, yarinya haka da bakin nacin tsiya kamar bakar maiya da ke kin nace don bakin jaraba sai da kika shigo gida da sunan wai mata gare shi. Wallahi tar da halin naci irin naku na yan ƙauye da son kwaɗayin duniya, ke kin ga arziki a dole kin nace sai da kika yi wa uwar ɗakin ki asirin da ta amince da ke ko? Ita ma ɗin ai wata shashasha ce da kamar ki shine take son mayar min da ɗa kamar ta, har kana wani ce min wai mata ta ce fa. Har ina matar taka take a nan? Daga baya muka ji ana faɗin idan ba matar shi bace ba barkar shi ce ko? Kin ga kuma idan na ci ne ai ke ta biyo. Dan ke ma ai yar talakawan ne kika aure ni da arziki na ko? Ki samu wuri ku zauna, ka bar ita yar mutane a tsaye haka ba ku bata wurin zama ba. Dan na zube a ƙasa saman kafet ɗin tare dukar da kaina, ga tsoro da ɓacin rai sun cika min zuciya ta fam. An tashi da Kubra suna cewa da ni zo nan ki zauna ga guri mana zaki zauna a ƙasa. Eh za ta zauna a sama mana tunda ni da ita duk ƴan gidan talakawa ne, an faɗa mata ta jiya. Kuma da baku sani ba kun ji na aure Ƙaruna ai mai kuɗin duniya ko? Wannan kuma yanzu ya saura gare ki ne, inji Alhaji da ke ƙoƙarin dogara sandar hannun shi yana son ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon. Sai da ya zauna na juya gare shi ina cewa Abba ina wuni? Ya ce an wuni lafiya ƴata? In ce da duk lafiya kuke gidan, yaya sauran abokan zaman naki da yaran ku? Na amsa kaina a ƙasa duk suna lafiya Abba. Ya ce masha Allah sai ya ta haƙuri kin ji a zauna lafiya da kowa. Ke karama ce a ciki, biyayya ga babba yana da matuƙar rana. Allah ya muku albarka. Na ce amin Abba. Na juya gurin Hajiya na ce mama ina wuni? Kaina yana ƙasa cikin kunya da ladabi. Ta ce ke ban san makirci irin naku, idan za ki kira ni da Hajiya da kowa ke kira na ki kira ni wai har da wani shaƙe murya wai mama ina wuni, tana wani kwaikwayo na. Da ban wuni ba za ki gani a yanzu shiru ne kaina a ƙasa na kasa ɗaga na kalle su. Wannan dai ba girman ki ba ne ba wallahi. Kin gama da Sa'ade yanzu kuma kin faɗo ga wannan ɗin ita ma. Yo ita yo da ita da Sa'ade ɗin duk ba barayi ba ne ba. Me marabar dan bana faɗa ko kuwa? Dadi kan shi na sande ya shafe ya dafe goshin shi da hannuwan shi na sauraron irin cin mutuncin da mahaifiyar shi ke mini wanda ya kasa fahimtar wannan halin da take wa matan shi haka. Saboda haka yasa Hindatu ta daina zuwa gidan, ta daina zuwa gaida su. Idan ya zo gidan da matar shi Hajiya ta murmushi, sai idan ya zo da Zulfa ne za a ga fara'arta. Muryar Alhajin su ne katse shi yana cewa da shi sai na samu an kawo min maganin da na ba da saƙo na da ina ba da saƙon shi ba a samu min shi ba. Dadi ya dan sauke ajiyar zuciya ya ce eh Alhaji, sai da na tura can ƙasar Laraba aka samo min shi don yana da wuyan samu a nan, da kai da Sa'adu na sawo wa ai. Ya ce Allah ya sa mu amfana da shi. Ya ce min Alhaji, ya ce amin Alhaji. Suka ɗan taɓa hira da mahaifin shi can Hajiya ta jiyo inda yake tana cewa da shi me yake ciki batun ƙwayan da aka saka a Zulfa ne? Ya ce iya bincike na na kasa gane gaskiyar magana don matar ta rantse ba ita bace ta zuba wani abu ga abin shan ba. Yanzu sai aka yi yaya kuma? Ya ce Hajiya laifin da baka kama mutum da hannun shi ba yana aikata ba me ya sha ni gare shi har ga Allah. Don haka ina nan ina bincike a hankali don ina son in fahimci wani abu ne a tsanake. Ta ce wai kawai da irin mutum ne mai bakin sanyin halin tsiya haka. A cuce ka ce ba ka ramawa, ita yadda cin tsoron ta kake ji da ba za ka fito fili kai mata magana ba. Haka aka yi muna ji muna gani yarinyar nan Hanifa ta mutu. Aka ce fa wai ruwa ta faɗa an rasa yadda ta faɗa ruwan. Haka dai sai gawanta. Ya ce Hajiya wannan duk zargi ne tunda ba wai mun gani ba ne ba da idanun ba, amma ai in halinsu ne za a gane gaskiya domin komai daɗewan shi. Baba ya ce ki bar shi ya yadda yake so da iyalin shi. Shine shike zama da su kuma shi ya san halin su yake zama da su ai. Inda suka ƙara ɗan tattauna akan maganan baba ne ya ce ya kamata a mayar da hankali ga rayuwar da ake yi a gidan, kada kishi ya koma hauka kamar ana Kuma ana haɗin kai haka. Ya amsa da insha Allah Alhaji, ina yi, sai dai na ƙara don ba mutunci ne da su ba su biyun nan. Hajiya ta ce su kuma ɗayan su biyun suna da mutuncin ko? Kanan za mu tsaya, sai ku bi mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.